Maje, dan maje, ya Allah, amin.
Lallai dan majan Gombe.
Ai, banki shabara.
Da yardar Allah Inuwa zai lashe zaɓe.
Dan majan Gombe.
Kaji gwanki shabara.
Da yardar Allah Inuwa zai lashe zaɓe.
Dan majan Gombe.
Kaji banki shabara.
Da yardar Allah Inuwa zai lashe zaɓe.
Na ce dan majan Gombe, gwanki shabara, da yardar Allah Inuwa zai lashe zaɓe.
Lallai dan majan Gombe.
Na gode.
Da yardar Allah Inuwa zai lashe zaɓe.
Da sunan Allah wahidu mai mulkin sammai.
Dan majan Gombe.
Shi ne mai mulkin ƙasa, sarkin gumfamai.
Wanki shabara.
Sarkin sarki wahidu, kowa shaida mai.
Dan majan Gombe.
Ya Allah dafawa dan majan Gombe.
Dan majan Gombe.
Kaji gwanki shabara.
Da yardar Allah Inuwa zai lashe zaɓe.
Tsira da isa an kuma ajin sirrin sirrai.
Dan majan Gombe.
Daga Aminatu wanda shi baya san rai.
Wanki shabara.
Har ahali ashabihi su ne tsirrai.
Dan majan Gombe.
Wanda su babu kamar sahara a yau ko da gobe.
Dan majan Gombe.
APC.
Da yardar Allah Inuwa zai lashe zaɓe.
Sai Inuwa, sai Inuwa, ya Allah amin.
Dan majan Gombe.
Roƙon da nake buwa yi sarki da famin.
Wanki shabara.
Waƙar dan mata zan yi na fara domin.
Dan majan Gombe.
To shi ba shi kalar su o'olai dukan murɗe.
Dan majan Gombe.
Kaji gwanki shabara.
Da yardar Allah Inuwa zai lashe zaɓe.
Maimaici.
Mu wannan taro fa muka ce za mu zaga gari, ba wai kiran mutane muka ɗauko mutane daga waje, a'a, mutanen da suke ciki suke ɓallowa da gudu suna "Sannun ku, sannun ku, 4 plus 4, 4 plus 4," ino su suke, ba wai kiran su muka yi mutu su yi ba. Misali, zaka je ka yi mutane ka ce a zo taro, wayannan daban fa, naka ne wayannan, zaka sa su a mota ka ce zaka ba waɗannan. Kawai mu muka hau mota muna tafiya, suna bin mu suna 4 plus 4, 4 plus 4, 4 plus 4, dan maji ko gezo, ko gezo, ko gezo ne. Wannan ko gezo din ma ni ban tabbatar da ita ba sai yanzu da aka rubuta mun naje na yi waƙa. To yanzu zo su suke nuna mun ko gezo din su bi kodar ba sa yi kenan, irin kawai tabbacin zaɓe insha Allah in dai ma to wanda zai zaɓe ya ce in Allah ya yarda wannan ya zama gwamnati, to kuma zan ce ni.
Ba kuma daɗin waƙa ba ne suka fito don su ga Dauda Kahutu Rarara.
To ka ce me aka ce Malam Ino ma me aka ce addu'a ta ce tunda har ya samu daɗin waƙa ana ce masa mafarsu wani abu ma ai ikon Allah ne, wani ma ya samu waƙa irin Na gane abin da ke nufi.
Ko ka fahimci tambayar ta?
Ai samun waƙan ma a yi waƙar a ce an ma ji daɗin ta, ai ana ƙaunar ka ake jin daɗin abin da kake yi. Ka gane? Ai yanzu kuma aka ce wani ko me za ka masa na waƙar, wani ma bai saurara ba, ya ce kawa wa zai saurari wannan waƙar, waƙar wannan ko mai daɗin mai waƙa zai ce a kai ni ban ji waƙar wannan ba. Ba wai mai waƙar ba zai ba, a'a, wanda aka waƙar ne, amma su suna sun yarda da waƙar ko gezo, gwamna Inuwa ko gezo, 4 plus 4, maimaita a suke, he kowa ya haka, ko na ɗauka mazagi na ake kawai suna haka suna kawai sai yanka takwace 4 plus 4, to Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, muna godiya. Mutanen Gombe sun tabbatar da Malam Inuwa ya shi ne gwamnan su karo na biyu insha Allah. To wannan ni ko bayan da zan dimi aka ce duk san ran, duk san zuciyarka dai, waɗanda za su yi zaɓen nan sun ce ga wanda suke so, kai za a ƙwace, ni ban san da ke so ba, ko canza musu za ka kai kuma.
Ai.
To ya mutane suna cewa ga abin da suke so, kuma na gaya maka ni na gani na zagaya awa ta abin da muka ayyana awa 2 zami mu zagayo mu zo AP Square, sai da muka yi awa 6.
Ina daga cikin waɗanda suka gani, kuma watakila abin da nake tunani shine ko kuma zan ari bakin su waɗanda watakila suke adawa shine ai suna jin Dauda Kahutu Rarara. Watakila kawai sun fito ne don su gan shi, ba wai ko don suna goyon bayan shi Inuwan ba. Yasa watakila.
Amma ba na so ka shiga cikin waɗanda ba sa bambance gashi, ya ce gashi da nama.
A'a, ina
Ka gane? An ce ma wannan kaza ce an fige, wannan gashi ne wannan, an ba gane ba. An ce maka wanda ya zo zai kalli Rarara, misali in so yake ga Rarara ko ya ga Abale, kawai sai da ya zo ya kai shi Abale ne ko Rarara. Wanda ya zo ya ce 4 plus 4 ko gezo, to ya kai dole ka canza mai ra'ayi. Kai misali ke haka, tunda sun ce ga wanda suke so, mutanen kuma sun ce ga wanda suke so ya zama gwamnan nan, dan ya mun sun gani kuma dan me ka daina haka mana, ai ba ka ake yi ba.
Watakila.
In kuma yan adawa ne suka ce kai wannan kaga ba daidai ba ne, ya kamata gane.
Ina wakiltan kowa ne a yi ni a nan, saboda haka kaga dole in shiga tunanin al'umma gabaki
To kuma in ka wakilci kowa kuma sai ka danne wani haƙi, Tunda sun ce ga wanda suke so, ai sai ka duba abin, ai tunda suna ƙaunar shi, shi suka zaɓa, shi za su ƙara zaɓa. Ai yanda suke nuna kenan, ga wanda muka zaɓa ya cika alƙawari, kuma shi za mu ƙara zaɓa. Wannan sai mu gode ma Allah. Abin da kai ma ya kamata ka yi, kada fa wataran kai ma ka fito takara kuma su ma haka, kaga ba daidai ba ne wannan abin.
Wataƙila idan lokaci za mu tabbatar da wannan hannu da suke ɗagawa ta murnan ganin Rarara ne ko kuma goyon bayan
Hey, wannan.
Ɗan Maje ne. Wataƙila
A yana ganin ko kai za ka laɓe ka kira waya, wannan magana za ka tabbata abin da na gani, ko za ka laɓe a gefe ka kira wayar, to wannan magana da ita za ka tabbata wanda na gani ni na gane ma ido na. Awan mu 6 akan titin nan fa, wa'innan su tare mu, Allah ya ƙara lafiya, sai Inuwa, sai Ɗan Maje. To ya zan da wa'innan mutanen? Kawai in ce a'a, sai na danne musu haƙƙi, sun zaɓi abin su ba haka. Wannan illa bai kaɗin haka, tunda abin sun riga sun zaɓu, za su zaɓin su, sai ka taya su da fatan alkhairi. Abinda aka innan ko baka so a yi, kila an yi ungoku, kila titi ya fita ungoku, kila wannan solar da ake yi kana ganin ta da yamma na yi za ta kama. Kuma kai tun da take nan baka taba ganin ta ɗauke an kwana babu wutan nan ba. Haka ya zo ya kafa, ba mai yake saye ba, ya kafa wannan sun yi har da amanar za a yi shekara kaza ana shan wannan haske. Birni birni ya ƙara zama birni. Wannan ya kamata.
To, wani kira kake da shi ga al'ummar jihar Gombe baki ɗaya, da masu goyon bayan da waɗanda ma ake tunanin ba sa goyon bayan?
Ai mu alhamdulillah, mu yanzu muna wayanda ba sa goyon bayan mun gode musu. Ka gane, ai wani me aka ce, ina ganin ba zai yiwu a ce me aka ce kowa ya zama naka ba. Ka gane, kai dai ka zama na kowa. Ai shi Inuwa shi na kowa ne. Ka gane, wanda ma makiyin shi ma yayi aiki ya bi, yayi gada makiyin shi ya hau, yayi titi makiyin shi na hawa, ya sa sola makiyin shi na ganin haske. Ka gane, bare kuma masoya. Shi kowa na shi ne. Ai shi ba maganar siyasa, ai ya zama gwamna, shi ne gwamna, to shi na kowa ne, kowa zai ma aiki, kowa zai taimaka. Duk abin da ya ba wai ya shuka bishiyoyi, bishiyin nan ba wai ni da kai ya zama, a'a, da ni da ɗana da jikana, ka gane, za su amfana. Saboda magana ce ake ta harkar zaizayar ƙasa, harkar duk irin wannan abun, in Allah ya yarda mun yi maganin ta a zuwan Inuwa. Yana zuwa wannan tunanin ya fara, saboda abu ne na tunanin shekara 50 ko 30, sai ya zo da shi lokaci ɗaya ya ce mu kau da wannan, saboda wannan idan ba mu yi ba za mu ce dama mun yi. Aka yi wannan duk abubuwan da ake ɗaukowa, harkar ruwa, harkar gadoji, harkar wasu tituna ake shiga lungu da saƙo a yi. Yanzu harkar solar nan, inda wani garin ne sai a riƙa ba da kuɗin mai, sai a ce duk wata a cire kuɗin mai, wata ran ba kuɗin man, sai a ta rigima, ka zo ga duhu sai ka dinga zagi, ai da an sa mana kaza. Amma yanzu an zo an sa sola, an ce shekaru za ta yi. Kaga wannan wani mutum ne mai tunanin mai aikata menene zai zo gobe ko me zai zo jibi. Ka san mai aikata, Allah ne ke tsara komai. Amma dai wanda aka ba shugabanci, to an ba shi wani mai aikata wani ɓangare wanda zai bakin gwargwado wurin tsara wa mutane abin da zai dace da su. Yawa.
To, ko za ka ce wa mutane kalma ɗaya biyu game da taron ku na gobe?
Eh to, alhamdulillahi, abin da zan faɗa shine muna fatan Allah ya kai mu gobe lafiya, kuma Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Kuma wannan taro dai kun san taro ne na karɓar ɗimbin wasu mutane waɗanda ba sa cikin jam'iyyar APC za su shigo jam'iyyar. Za kuma ƙaddamar da kamfen a goben. Ka gane? Taro ne kuma na me aka ce ƙure ramin ƙarya. Ai tun yau ma ya ƙure. Saboda ai tun da ma muka fito yau suka ce ai an gama ma. Don wasu ma cewa suke to ai taron goben ma, na ce a'a, ai tun taron gobe an riga an shirya, ya kamata a yi wannan. Ai an gama, mu mun gama, shine gwamna. To haka irin wannan ai sai mutum ma ya ce ba ya an fita gobe ba. Amma dai alhamdulillahi gobe za a yi taro saboda akwai ɗimbin magoya baya, akwai yan PDP, akwai yan NNPP, akwai yan jam'iyyu da yawa waɗanda za a karɓa dubunnai. Goben Allah ya kai mu za ka ji labari. Dan in ma baka je gurin ba za a gaya maka. Dan na fuskanci kamar kai kila ba za ka je ba, dan ka ji an ce za ka karɓi wasu yan jam'iyyar ko. To yan adawa da kake magana, wa'inda ba sa su fito, to gobe za su fita su je, za su kai kansu a matsayin sun karɓi katin jam'iyyar APC. Inuwa za su zaɓa, Ɗan Maje za su zaɓa, Malam Inuwa Yahaya ne gwamnan jihar Gombe insha Allahu, wanda za mu yi zaɓe a 2023 insha Allahu, nan da wata 2 kenan mai zuwa da ko wata 2 da wani abu da yan kwanaki. Wannan a taron gobe taro ne na ƙaddamarwa, na kuma farantawa, na ƙara gaya mutane Allah mi za mu ƙara addu'a kuma Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Saboda shi kamfen yanzu kawai Inuwa zai je ɗaga mutane hannu ne, su suke mai kamfen a can. Ba in ka je ka ce magana yana ce to kai ka fi sanin Inuwa ne, wannan titin kai wannan hanyar ruwa, ka gane, sai ka gaya musu wani Inuwa.
Su ga Inuwa suna gani, su da suke cikin Inuwa, kuma ka zo ka ce musu wani magana Inuwa.